Ya kamata mutane mu yi hankali, mu yi tunani. Idan an mutu an bar mana ɗa ko mata, mu kula da su. Yi ƙoƙari mu rungumi lamarinsu. Na sha faɗa a wurin karatuttuka daban-daban. Ya mace ‘yar kwalliya ce, ya mace ‘yar kwalisa ce, tilas sai ka kula da ita. Tana faɗa cewa man shafawa, hodar da za ta shafa, hatta turare da za ta shafa ko ta fesa ba ta samu. So ɗaya ake mata zani a shekara. Ya ilahi alamina, ina amfanin wadata irin wannan? To jama'a, idan har ka mallake cikin tafi haka, to da ƙinka da son ka sai wani ya ci. Kana so ko ba ka so sai wani ya ci. To da wani a banza ya ci, za ka ba wanda ya cancanta nauyin sa ya ɗora ira ta a wuyanka ba. Ɗan wanka ko ɗan ƙaninka ko ƴar wanka ko ƴar ƙaninka ko ƴar yarka ko ƴar ƙanwanka ba ƴaƴanka ba ne. Iya abin da ka saka a bakinka ya shiga cikin cikinka shine ake zaton rabanka kafin an jima kuma ya koma ka kasa yadda shi. Amma duk abin da ka tara sai ka mutu ka bar shi. Wanda ka ciyar ko ka taimaki maraya ko ka taimaki mai rauni shine wanda zai bi ka lahira. Ko wanda aka satar maka sai bi ka lahira, aka yi ma kayansa aka yi maka can. Shi ma sai kayan haƙuri baka miƙa abin gurin bokaye ba. Malam Ɗanladi, bin boka haramun.
Gaskiya ne malam.
Da'awar Allahnci yake shi ma kansa, domin zai gaya ma ya san kaza wanda ba a yi ba. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sai babu wanda ya san gaibi sai Allah. To kuma yaya boka zai dinga da'awar haka? Shi ma da'awar Allah yake. Saboda haka a daina, shaidanu suna ta amfani da shayaɗin da jinni suna abubuwan da suka ga dama. Don haka a ƙaurace musu. Ka tsaya ka karanta addini yadda ya kamata a madarasa, ka yi ƙoƙari ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da za ka yi aka ce ma addini ne, shin ya gangaro ta kan harshen manzon Allah ko a'a kawai jefa ma shi aka yi a cikin mu'amala addinin ka ta yau da kullum? Sai ka kula. Wannan baya samuwa sai da karatu. Kuma almajiri ne kai, kana karatu, dainawa kai. Ɗan manya ne kai, dainawa kai. Ka gyara, ka gyara. Ina roƙon Allah ya muku albarka.
Amin malam.
Allah ya shirya da mu.
Amin.
Da ni da ku mu tuba ga Allah. Abin da muka yi ba daidai ba Allah ya fi mana.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Ka yi shu wanda kuka ba abin da kake. Na tambaye ka ka gaya min dalili, ka gaya min. Kuma ka sani cewa in bacin mahaifanka da suka haife ka a iya sararin nan duniya, a iya sararin nan duniya baka da mutumin da ka cancanta ya san sirrinka irina, baka da mutumin da ya cancanta ya san zubar hawayenka don ya share maka irina. Amma na tambaye ka, ka gaya min abin da yake sa ka kuka, ka ƙi ka gaya min. Wannan abu a cikin zuciyata ina min raɗaɗi idan ban san abin da yake sa ka kukan nan ba.
Malam, babu abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya malam. Yana damuna. Malam, ina kwana ina tashi da shi. Malam, ba ma ni kaɗai, daidai da al'umma baki ɗaya malam, wannan abin yana damun su. Malam, kamar kai mutum mai daraja, mai kima a idon duniya malam. Malam, a ce an kasa fahimta abin da yake tsakaninka na mu'amala tsakaninka da wannan karuwar mai zuwa wajenka. Malam, kai mutum ne mai daraja da kima a idon al'umma.
Malam, amma an kasa, malam, fahimta ko gane alaƙar da take tsakaninka da yarinyar nan karuwa kan kwana. Malam, kullum muka zauna karatu malam, sai na ga yarinyar nan ta zo wajenka malam, ta karɓi kuɗi. Kuma malam, zan iya tuna ranar nan malam, da babu kuɗi a hannuna malam. Malam, da ban san halin da za mu shiga ba saboda yanayin da na ganta a ciki.
Na fuskanci abin da kake so ka faɗa. Na sani cewa mutane suna kallo na a mutumin banza. Na sani cewa mutane suna min kallon ɗan iska mazinaci mai fuska biyu wanda yake ba da tarbiyya ta addini a ƙarƙashin ƙasa kuma yake aikata lalata irin yadda ransa yake so. Wannan masifar ba iyaka cikin gari ba ne, har a cikin gida na ina shanta. To amma ka nutsu ka ji abin da zan gaya maka. Ka gane abin da ya faru wanda isa hakan ta faru na siffanta da irin wannan siffa wacce idanunku take gani. Na kira ki ne domin in baki nasiha, in yi mana gargaɗi ni da ke, ma'ana in ja mana kunne, domin tsakani da Allah akwai ƴan uwantaka ta musulunci a tsakanin ni da ke, akwai ƴan uwantaka ta maƙotaka a tsakanin ni da ke. Sai nake ganin ba daidai ba ne in zubar da wannan haƙƙi na maƙotaka, in zubar da wannan haƙƙi na ƴan uwantaka na musulunci, barki ki miƙe ƙafa kina aikata irin abubuwan da kike aikatawa na masha'a. Wannan harka da kike yi ta biye-biyen mazaje ba hanya ce mai ɓullewa ba. Tsakanina da Allah, wannan kalmar da zan gaya miki gaskiya zan gaya miki, ko da ni na haife ki a cikina, to wannan kalmomin zan gaya miki. Wallahi babu abin da lalata take haifarwa a rayuwar mutum in ba ci baya ba. Babu abin da yake ruguza ƙashin bayan zaman lafiyar al'umma a kowace irin al'umma idan ba lalata namiji ibi wata mace da bai aura ba, mace ta bi namijin da bata aura ba. Zuri'arki gaba ɗaya zaki lalata, danginki gaba ɗaya zaki lalata in kina aikata irin wannan. Babu al'ummar da take yin albarka kowace irin al'umma ce idan har ya zama ƴaƴayenta mata suna bin mazaje, ƴaƴayenta maza suna bin mazaje, waɗanda ba su yarda da kaɗaitakar Allah ba ma, waɗanda ba su yarda da manzancin manzan Allah ba ma, don duniyar su ta yi kyau ba sa aikata zina, ba sa lalata saboda duniyar su ta yi kyau. To ballantana ki duba lahiyar ki a matsayin ki na ƴa musulmi. Kuma in duniya ce, duniyar ƴa mace, rayuwar ƴa mace takaitacciya ce a duniya. In akwai wanda yake miƙe ƙafarsa ya sharholiya a duniya, ba irin namiji. In akwai wanda masifa ta rayuwa take zuwa ta same shi a duniya ya zama ta ɗan yi masa kyau, ba irin ɗan namiji. Ƴa mace tana cikin garari, ku ya kamata ku hankalta, ku riƙa yin tafali, ku riƙa yin watsi da mazajen da suke kawo muku ziyara wajen aikata wajen wannan abun, domin ku ake bari a ruwa. Ina so in san idan akwai wani dalili ko wata hujja da sa kike aikata wannan abun da kike aikatawa na halin bin maza, in ji daga bakinki.
Ni fa kaga malam, ba wani abu ne yasa nake yin wannan abubuwan ba duka. Illa rashin mai taimakon mutum tsakani da Allah. Babu wanda yake taimakon mutum tsakani da Allah. Duk in suka zo ma da niyyar taimako din, daga ƙarshe sai ka gane cewa akwai wani abin da suke so tare da kai. Wannan dalilin ne kuma yasa na saki jikina, gara in samu kuɗi na in biya ma kaina buƙata, shine kawai yasa kaga ba ni Kaduna, ba ni Abuja, ba ni Jigawa. Duk inda ta kama mutum sai ya je ya nemi abin da zai rufa ma kanshi asiri, tunda na Allah sun yi karanci.
Ubangiji Allah ya sauka. Irin wannan abubuwan da suke faruwa har a sami irin ki a rayuwa, sakacinmu ne na mu musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da taimakekeniya a tsakaninmu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya nuna, ya faɗa, ya aikata don mu riƙa taimakon junanmu, amma taimakon ya yi ƙaranci. Saboda haka idan muka koma tarihi za mu ga cewa Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shi ya nema wa mata ƴanci, Shi samar musu kima, shi samar musu martaba. Sakamakon da a cikin kayan gado ma suke zuwa mata, amma yanzu suka samu kima, suka samu daraja. Amma halin ko in kula da muke ciki a halin yanzu da mata, shi yake janyowa rayuwarsu take taɓarɓarewa, har ake samun irin ku wayanda suke iya biyan buƙatu saboda sun rasa mai tallafi. Ko da yake hakan ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. Dan rashin mai tallafi ba zai sa mutum ya riƙa bayar da kansa yana aikata wannan. So amma dai ki sani, ni yanzu tunda na ji abin da yake faruwa, na ɗaukar miki alƙawari tsakanina da Allah, duk wani abu da ya shafi na rayuwarki, suturar ki ce, man shafawar ki ne, turaren ki ne, sabulun wankan ki ne, duk wani abu na kunji kunji wanda miji ko uba shi zai ɗauki nauyi naki, ni na ɗauki nauyi. Sannan kuma na ɗaukar miki alƙawari, kullum zan baki ₦1,000, wanda ina ganin wannan ita ce za ta ishe ki ki samu abin da za ki kaiwa bakinki a wannan ranar. Amma in kin ɗaukar min alƙawarin daga wannan ranar da na fara miki wannan taimakon, ba za ki sake bin wani ɗa namiji.
Allah gafarta malam, in dai ka tabbatar zaka cika wannan alƙawarin da ka ɗauka. Ni a shirye nake in daina. Ai mutum ma ba daɗin irin wannan rayuwa yake ji ba sai dan dole. A shirye nake ni ma in daina in dai ka cika min alƙawarin da ka mun.
Gaskiya ne. In Allah da ba za ki sami yana a halin mutumin banza wanda baya cika alƙawari ba. Fata na dai Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirye ki ga baki ɗaya.
Insha Allah ni ma na maka alƙawari daga yau ba zan ƙara bin wani ɗa namiji ba in Allah ya yarda. An gode.
Ni dai na sani ban da wannan ban san wani abu ba wanda zan iya kawo gudunmawa a rayuwa ta ƴaƴa mata irin waɗannan wanda ba su da mai tallafi, ba su da mai agaji, ba su da wanda zai kama musu a rayuwarsu. Idan ban sadaukar da irin wannan sadaukarwar da na yi ba, ban ga amfanin abin da na karanta a cikin Alƙur'ani ko na karanta a hadisin Annabi ko ijtima'ul ulama'i ba, bai yi min rana ba. Ya zama na sani tamkar ban sani ba, tunda na san abin da ban yi aiki da shi ba. Kuma ta'awuni, taimako a halin yanzu da muke ciki wajibi ne akan kowane mutum, ba sai lallai mai arziki ba. Wajibi ne mu taimaka da gwargwadon da abin da Allah Ubangiji ya hore mana, musamman akan 'ya'ya mata irin waɗannan. Ka ji dalili.
Alhamdulillah malam, na gamsu. Hakika malam, da ana samun mutane irin ku a duniya, da maraici ya yi ƙaranci malam. Da dukkan marayun duniya sun zama masu gata. Da ana samun mutane masu tausayi da jin ƙai wanda za su mai da 'ya'ya marayu tamkar suna da iyayensu a gabansu. Malam, da ba za a taɓa samun matsala ta fama da rashi na iyaye da yara suke fama da shi. Hakika malam, ni ina ɗaya daga cikinsu. Malam, ka mai da ni tamkar ɗanka na cikinka, baka bambanta tsakanina da su ba. Daidai da sutura malam, ba abin da zan ci sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Hakika malam, baka bambanta tsakanina da 'ya'yanka ba. Jina nake tamkar ina gaban mahaifana. Daidai da sutura malam, babu abin da ya canza tsakanina da su. Hakika malam, ina tuna ɗaya daga cikin karatukan da ka koya min na hadisin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake umartar sahabbansa da su rinka zuwa gidajen ƴan uwansu idan suka rasu, domin su rinka ɗaukan ƴaƴansu suna shafa musu kai, suna kuma aske musu gashin kansu, su sumbace su, su jawo su jika, domin su ɗanɗana musu irin amincin da za su ji daɗi tamkar iyayensu suna raye malam. Wannan abu malam, Allah ya saka da alkhairi.
Rahama maƙociyata ce, Rahama musulmi ce, ‘yar uwata wacce take buƙatar taimako. Idan ba dan Allah Ubangiji ya sa na tallafi Rahama Daga halin da Rahama take ciki ba, da irin barna da musifar da za ta faru sakamakon ƙin taimakonta, wallahi sai ta game dukkanin musulmin da yake duniya. Irin wannan ta'awani da Allah Ubangiji yake nuni akan bayansa su yi da nassin Alƙur'ani. Ubangiji yake cewa fa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Ku yi taimakekeniya a bisa bin Allah da tsoron Allah da abin da Allah Ubangiji ya hore muku. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya ku bar mutum ya saba Allah tare da ƙetare iyaka.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Irin wannan agajin da tallafin irinsa ya kamaci a halin da muke ciki a yanzu kowa ya ɗaura ɗamarar yi, ba sai lalle mai dukiya ba, ba sai lalle mai sukuni ko samu ba, da gwargwadon da abin da Allah ya taimake ka a halin yanzu, ko da da loma ɗaya ne za ka iya yin agaji. Ƙarshen ta ka ba da ₦20, ₦20 ɗinka tafi wanda ya bayar da miliyan 20. Al'umma suna buƙatar agaji, musamman irin waɗannan mata. To ka ji abin da ya faru.
Allah ya gafarta malam. Abin da ka yi ko mahaifin da ya tsuguna ya haife iyakacin abin da zai yi min kenan. Malam, ka fitar da ni daga cikin duhu, ka sanya rayuwata cikin haske. Ka fitar da ni daga cikin ƙazanta, ka dawo da ni cikin tsafta. Ka zama nuran ala nur a cikin rayuwata. Malam, na ɗauke ka tamkar mahaifin da ya tsuguna ya haife ni. Don haka tsakanina da kai sai godiya da addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya.
To abin da nake so da ku ku sani, wannan abun ba malam ba ne, daga Allah ne. Amma abin da Allah Ubangiji yake da buƙata ga ɗan adam duk inda yake, yi sani, ya yi ilimi, sannan isa kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsa. Kun gane? Duk inda ɗan adam yake, idan ya saka yi sani, ya san abin da Allah yake so, ya san abin da Annabi yake so, ya saka kyakkyawan zuciya a rayuwarsa, to wallahi sai ya yi irin abin da ne, kuma sai ya yi ma fiye da wanda ne. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, shine abin godiya. Allah ya saka Rasulullahi da alheri.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai
Ki gane ki cewa matar aure ce ki. Duk wani tunani naki na da ki ajiye shi gefe guda. Sai kin ci abin da kike so, sai kin sha abin da kike so, ajiye shi gefe guda. Ki riƙe mijinki da kyau. Ki bi biyayya ga mijinki da kyau. Ki kwantar masa hankali yadda ya kamata. Ki kasance wata mai jin kansa da tausayinsa. Ki zama mai tallafarsa da ba shi shawarwari na addini. Sannan ki yi haƙuri, akwai ko babu. Idan wadata ce ta zo, ya za ki alkinta ta, don a wannan halin wasu ba su da shi. Idan ko a'a babu ce ta zo, to ya za ki danne ki rufe asiri, ya zamto ba wanda isan abin da kike ciki ko kuke ciki ke da mijinki. Ba za ki bayyana abu sirrin mijinki ba. Idan kin ci, kin sani Allah ne yake so ici da ki. Idan kin rasa, ki dangana shi ke jarraba ki ga ya girman haƙurin keke. Kar ki yadda ki kai ƙarar mijinki gurin ƴan uwansa. Ki so ƴan uwansa, ki hasabce su. Iyayensa ki girmama su tamkar yadda zai girma ko ki za ki girmama iyayenki. Ki kula da ƴan uwansa, ki kula da maƙotansa, ki kula da dukkanin waɗanda kika ga suna mu'amala da mijinki. Ki taimaki mijinki ya ci halaliya.
Wannan fa shine zaman auren, ba wai holewa ba. Maganar ina son ka kana so na fice can ta kare. Yanzu zama muke na ibada. Kin fahimta? Kin fahimta? To wannan shine abin da nake so in miki nasiha akai. Sannan ibada. Kin samu kanki wurin sakaci har kin kai munzalin da za ki saba da ibada amma ba ki saba da ita ba. To ki ƙoƙari ki saba da ibada. Duk irin halin da yake ciki kar ki sake da alwala. Duk irin halin da kike ciki, matsawar kina cikin halin tsarki, ki karanta Alƙur'ani.
Insha Allah.
Ki yawaita salati ga ma'aiki. Ki sani baiwa ce ke kaskantacciya, mai sabo ce ke, ki roki Allah gafara.
Insha Allah.
Kin gane? Ran da duk mijinki ya zarge ki da ba kin yi ba daidai ba, ki ba shi haƙuri. Ki roƙe shi ya yafe miki. Kin fahimta? Na roƙon Allah ya sa albarka a cikin aurenku. Allah ya zaunar da ku lafiya. Ya Ubangiji Allah ya tabbatar da abin da muke raja'i na alkhairi a gare ku. Allah Ubangiji ya kore dukkan abin da muke haufi na sharri a tsakaninku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ba.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Sai ka ce karamar yarinya? In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi kwas ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne, Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki nadama.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba, ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki yi haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata. Ha.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu me amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma but zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Kaga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan no problem duk zai ƙare kawai shi ne je kawai.
Tafi class kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinya nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa ɗiyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi
Wannan irin abu ne, mutum da gidansa, ya ta ni.
A cikinsa
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Eh, lalle yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalarsa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon, kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon ko kuma dai.
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, Za a samu kowa da babansa. Luckily za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So, doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba.
Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba. Sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shi kenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince. Domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shi kenan. Mu koma, in ya so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ni ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'insa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce, kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba ranar ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji.
Na siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne da aka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da.